Ala Hamza kana magana, Ala Harun kai, ko da shi ina Ala Hamza. Ala Harun kana magana, sai nake cewa da Fulani in suka ce za su yaƙe ni akan gwagwarmayar nan, suna yaƙar lightning ko kuma sarab da Larabci. Shi kuma lightning baka iya yaƙarsa, domin lokacin da zai zo kai baka sani ba, kuma lokacin da zai wuce kai baka sani ba. Haka kuma sarab ko kuma 'ya'yan rana. Idan kana tuƙa mota, da yake mu 'yan ƙauye ne, muna tafiya, zaka ga akan kwalta akwai wani abu kamar ruwa a kwance akan kwaltar. Sai ka ga kana tafiya kamar kana kusa da shi, amma har ka je inda za ka je ba za ka iya samun sa ba. To Fulani a san ba ni haka nake a gurinsu. Za ku iya kira na lightning in English, sarab in Arabic, ruwan rana ko kuma 'ya'yan rana da ake kan kwalta. Wanda duk waɗannan abe da akwai su, amma ba ma iya ganin su. Ana cikin ruwa za ka ga gari ya duhu, ga lightning ya zo ya haska guri ya wuce. Lokacin da izo baka sani ba, lokacin da zai wuce baka sani ba. That me, Fulani. Seriously, that me. A lokacin da na fara cewa ni ba shugabanci nake nema ba. Mute, please. Ba shugabanci nake nema ba, ba 'yar siyasa ba ce, ba kuɗi ya fito da ni ba, ba neman suna ya fito da ni ba. A wannan lokacin Fulani kun samu kamar shock. Saboda kun saba matanku in suka fito su suna fitowa akan su sai da ɗanyen nama, saboda abin da kuka gada kenan. Ko kuma su fito su yi kwalliya don su yaudari maza, su ruguza gidajen matan aure, ko kuma su fito su yi rawar gado. Free iskanci, ba na son faɗi suna. To jan hankalin da nake so na yi wa Fulani, na sha ce muku wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa sai an kore ku daga ƙasar Hausa. Na sha wannan rantsuwar. Anya, mai wannan muryar ta san abin da ta taka ba take wannan rantsuwar? Na fa ce muku wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, Fulani sai ƙasar Hausa kun zama tarihi a ita. Ku rubuta ku aji. Na fi ƙarfinku, ba za ku iya da ni ba. Kun san me isa na fi ƙarfinku? Saboda ni ce mai abin, ko kuma ku ne ɓarayi. Ga kuma kayan satar a hannunku, kowa gashi nan ya ga a hannunku. Yanzu fa kamar fa ɓarawo ne isata sai mai abu ya kama shi. Sai aka zo aka taru a kasuwa, aka zuba wa mai kayan da ɓarawon ido. Na tabbata mai kayan nan yana cikin alfahari da farin cikin ga kayan sata ya samu, ga kuma ya ƙasƙanta ɓarawon da isa ci kayansa. Babu shakku wannan ɓarawon yana cikin ƙasƙanci da wulaƙanci a gaban waɗannan dubbannan al'ummar a kasuwa. Kuma wannan kayan ya dawo da shi. To haka al'amura na ike da ku. Ban fito wannan gwagwarmayar ba sai da na shirya. Shekarun farko da na fara gwagwarmaya ta da likafani na nake yawo. Ina ce to in ta ɗauro, ai idan na mutum ta ɗauro ba za ma a sani da likafanin ba. Sai na shiga bincike a cikin littattafai na wankan gawa da mutuwa da menene. Sai na discover ai shi wannan likafani ma it's not necessary. Shi yasa in zan fita daga gidana sai ni alwala, ni sallah raka'a biyu. In tabbatar kuma kayan da yake jikina zan iya kwanciya da abina a kabarina. Kuma ƙona ni za a yi da shi, zama comfortable ana ƙona ni da abina. Don Allah, wace Take da wannan shirin ku ce za ku iya da ita. Za ku iya hana mutum rayuwa, amma ba ku iya hana shi mutuwa ba. A inda ne muku fintinkau, ku rayuwa kuke nema. Ni kuma rayuwar ‘ya'yana da jikokina nake nema. Tawa rayuwar so nake ta zama taki. Kun kusan ka taki shi ike gyara shuka. That me. Blood ɗina shine zai zama taki na 'ya'yan da za a haifa, waɗanda iyayensu ma tukunna ba a haife su ba. Wataƙila sai sun zo su ji wannan muryar. Sai ka imagination, saboda ba ni da hoton real wanda za ku iya cewa wannan ne hotona na gaskiya da akwai glass. Ba ni zai iya cewa that me. I don't hide in myself. In kuka koma tarihin Facebook, za ku ga shekara nawa na buɗe. Ku je Facebook ku karanci yaushe na buɗe Facebook. Ban taɓa sa hoton mahaifina ko mahaifiyata, ina da hoton kakata. She's so beautiful. Mute, please. Amma ban taɓa sa ta ba, tsohuwa ce. I'm not talking about myself. Ni ko family ɗina. ‘Ya'ya, miji, uba, ba wanda bani da hotonsa. Mahaifiyata, kakata, family photo, my husband. Ban taɓa sa hoto ba. Kuma na yi wajen shekara 20 da buɗewa. Kenan kuka koma kuka sai ku duba ku ce, ai ba gwagwarmaya ta sa ita ba ta nuna hotonta ko ba ta nuna kanta ba ne. Ni diamond ce a gurin mijina, kuma gold ce a gurin mahaifina. Ba na buƙata na yi tallan kaina. Akwai matan da suka rasa soyayya a gidansu. Allah Allah suke su aure domin su samu soyayya a gurin mijinsu. To ni kafin na zo an tsimaye ni. Kuma yadda aka yi addu'a ma na zo ni. Domin addu'ar da mahaifina yi, yana fata Allah ya bashi ‘yar auta ta zama mace, saboda mahaifina yana son ‘ya'ya mata. Dan Allah, yadda aka haifa ana addu'a Allah ya kawo ta. Ta zo ta zama kuma masifa a kanku. Ai sai dai ku yi sadaka. Wannan jan hankali nake wa karnukan farautan social media, yaran Bello Matawalle. Ni a gaskiya Bello Matawalle ma fa bai ishe ni in tattauna da shi ba, domin na san tarihinsa kafin ya zama gwamna. Akwai waɗanda suke da babbar kujera, wacce sun gaji kujerar, wannan kujerar ce ta samu a cikin wannan ƙasƙancin da wulaƙancin. Waɗannan ne zan iya ba su lokaci na. Mutum biyu ne kawai a cikin Fulani a duk duniyan nan wanda zan iya ba su lokaci mu tattauna da su. Duk duniyan nan, dukka Fulanin duniya ba wanda ya isa. Su ma waɗannan na faɗa muku. Ɗaya shine shugaban ƙungiyar Fulako ta duniya. Ɗaya yana kan kujerar Ɗan Fodiyo. To idan ban tattauna da waɗannan ba, da wa zan tattauna? Unfortunately, Ɗan Fodiyo ya mutu. Kenan ku a gabana karashiya ne. Ku karashiya ne da ku da ubangidanku Bello Matawalle. Yes, na san yana ɗiban gold yana kaiwa Dubai. Amma ba a nan take ba, an dauna bodari kai. Jahilcinku da sanin da rashin sanin me duniya za ta iya yi in aka karɓa mulki a hannun mutum, yasa kuke ganin za ku dawwama a cikin wannan halin da kuke zanne a ciki. Ba za ku dawwama ba. Zan ba ku sunan mutane biyu, ku je ku rubuta a wayar ku, ku yi search, za ku ga waɗannan mutanen. Fulani ba ku kai darajar darajansu ba, ko a suna, ko a mutunci, ko a al'ada, ko a tarihi, ko a asali. Amma yau waɗannan mutanen ba sa nan. Sannan a hankali zan ba ku sunannakin, kuma in ba ku sunannakin ƙaƙa suka ƙare da duniya. Mutum na farko shine Shah Iran. Shah Iran, matarsa idan za ta yi kwalliya ta saka kwambin diamond da gold a kanta kullum da la'asar in zai shigo cikin gida. Kambu sai ta ɗora a kanta. Yana abin da take ɗorawa a kanta kawai zai isa kuɗin sata da za ku sata na shekara 4 da za ku yi shugabanci. Trust me.
Ku je ku rubuta Shah Iran, za ku ga matarsa, za ku ga yadda al'amuransu yake, za ku ga Iran a da yadda take kafin waɗannan 'yan ta'addan su zo su. Wata rana a Cannes a France, ina Negresco Hotel. Sai daga cikin garson yake ce mini, kun san sometime in ka zama mai kirki, mutane suna ɗan kawo maka tsegumi. Ni kuma ina da curiosity. Sai ce mini, kin san a nan akwai 'yar gidan Shah Iran? Sai na ce a ina? A nan. Ya ce a nan a Nice. Ni kuma a gaskiya a Faransa ina son Nice. Kun san me yasa? Saboda quiet, small city and very beautiful. Monte Carlo ma bana saboda overcrowded, masu kuɗi, ni ko ba mai kuɗi ba ce. Amma ina zuwa haka dai. Ɗan kalli opera in dawo gida. Sai na ce wace ce? Ce jika Shah Iran, ita ce take aiki a ɓangaren da ike a wannan lokacin. I was shocked. Ku bibiya a wayarku, za ku ga aikin da take yi. Wannan shine na ɗaya. Na biyu akwai King Farouk na Egypt. King Farouk, in kuka buga za ku ga matarsa, za ku ga gidan da ike, za ku ga yani rayuwar da ike ta kuɗi, ta mulki. In la'asar ta yi, matarsa za ta yi kwalliya, waɗanda suke ɗaukar jewelry ɗin, akwatin jewelry ɗin maza ne guda huɗu. Za a kawo a ajiye mata shi, su buɗe mata, da ɗan yatsa za ta nuna, ba za ta yi magana ba, wanda take so. A taɓa wannan ta yi haka da hannunta ta girgiza, ba ta magana. Don ta ɗauki kawai abin da ta sa a wuyanta, da abin da ta sa a hannunta, abin da ta saka a ɗan yatsun hannunta. In ta nuna a saka mata, ba a tasa da kanta. Daga ƙarshe ku buga Priyal, za ku ga yadda ta yi wanke-wanke da shara. Malik Faruk ya mutu a bar yana shan giya a Italy. Kin tsaya a nan. Wannan ina shimfiɗa muku yaya ƙarshen ku zai zama Fulani. Wa'annan in aka buga sunansu har duniya ta tashi za su fito. Amma ba wanda isan ɗan Fodiyo, ba wanda isan Sa'adu Sarkin Fulanin Sokoto. Idan aka zo tarihin shugabannin Afirka mugaye azzalumai, dole ne za a saka Sardauna, Shehu Shagari, Buhari. Madalla da ƙasƙancinku da wulaƙancinku da ita tabbata akan zuri'arku. Aiki yana kyau. Da haka abin da nake so in ja hankalin Fulani, wannan lokaci ne na kusan ƙasƙantattu ne ku, wulaƙantattu ne ku, kuma za ku bar ƙasan nan yanda Shah Iran ya bar Iran, king ne, ya bar ta a wulaƙanci a kan. Yanda King Farouk na Egypt aka sa shi a jirgin ruwa ya fice, kuma ya fice har abadin abada. ‘Ya'yansa sun yi wanke-wanke da shara, shi kuma ya mutu a gurin shan giya a bar a Italy yana zaune. Ku buga a wayoyinku duka za ku samu irin waɗannan zantuttuka. Kusan da yake ni mai tsegumi ce, hatta gurin da ya mutu ɗin ma bar ɗin yadda na je ni ma na zauna na ɗan sha shayi, ni da ke ba giya nake sha ba. Haka abin yake. Da haka abin da nake so na nuna muku Fulani, wannan shure-shure kuke wanda baya hana mutuwa. Ban taɓa ɓoye kaina ba. Ni Kaltum Allin Bajitami, na fito daga gidan da ina alfahari da shi, wanda duk mutumin da ije shi Kyawa, in aka faɗa masa mahaifina, zai san na fito daga tsatso tsarkakekke, wanda kuma tsatso na jarumai, wanda ko su hakiman na Kyawa da digatan ba su isa su taka ni ba.
Domin ba wanda ya isa a cikinsu ice zai iya ma ƙoƙarin ice zai iya kira na, sai dai in ina son wani abu izo gurina. I dare them. Wai ni ga maciji, me yasa yana nuna ja? Ga fa doki kuna ganin sa, me yasa kuma yana nuna muku ƙura? Ai ba a buƙata. Ba nisa fa, awa 1 ne da minti 10 daidai za a sauke ka a ƙofar gidanmu. Me yasa ba za a sauke ka a masallacin na Jitamu ba? Ina tsammani sai kai sallar la'asar ko azahar, kuma sai ka ci gaba da gashi ka tafi ƙofar fada. Ka nemi sallama, ka nemi Sarki Abba, ka zauna da shi, ka buɗe masa audio, ka ce ka ji abin da take faɗa. Na tabbata zai ce baya son matsala da ni. Ga kuma wani abu mai sauƙi. Me zai hana ba ku tafi gurin Yariman Dutse ba? Kun san Dutse ita ce capital city. Allah sarki, mai martaba Sarkin Dutse ya kwanta dama. Da bai mutu ba, da shi zai fi muku ma sauƙin abun. Domin shi ya san mahaifina. Shi sai abin ya fi daidai to amma kash, ya kwanta dama. Ɗansa kuma I don't know him. Amma akwai Galadiman Dutse. In za ku je gurinsa, ina ganin abin zai mafi muku sauƙi binciken a kaina. In kuka sami Yarima, me zai hana ba ku ce matarka Sadiya muna so mu zauna da domin ita mace ce ta fi sanin sirrin Hajiya fiye da kai, kai namiji ne. Domin in za ta zo ta ita Sadiya ɗin da mijin suke zuwa gidana. Buɗe musu gate mu zauna a garden. Muna shan tea jasmine ta ko'ina ƙanshin yana dukan mu. You know that? Wannan audion da kuka kai wa Yarima ku ce kun ji abin take faɗa. Mu ji abin da zai ce. Ga wani abu ma mai sauƙin ba kwa so ku tafi har Jigawa. Ga Kano nan. Ga wani babban ɓarawo nan, Accountant General Idris, matarsa Zainab. Me zai hana ba ku kai mata wannan audio ɗin ba? Ku ce mata ni ce nake cewa ta faɗa musu who I am. Ta faɗa muku who I am. Daga nan sai ku nemi Rabi, matar Sule Lamiɗo, wacce ta gaji da shi, ta sake shi, domin ba shi ya sake ta ba. In shi Sule Lamiɗon, in kun kai masa audio, ku ce ya haɗa ku da Rabi, ‘yar Kazaure ce. Ina tsammani ita za ta fi muku explain who I am. Ga kuma Aisha Buhari, domin Aisha Buhari yawancin duk bikin da muke yi tare muke yi. Ba na mancewa a lokacin da ana bikin Zainab Abacha, sai da muka yi touch da ni da ita. A lokacin nan ba ta da atamfar da za ta iya shiga cikin mata ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya, saboda mijinta a lokacin nan broke, ba shi da komai. Ko a kotu na kawo mutanen nan, ina tsammanin za a karɓi shahadata. So, abin da nake so da ku, idan za ku yi wasa, ku yi wasa daidai gurin wasanku. Dandali na ya fi ƙarfinku, domin dandali na cike yake da matasa, cike da 'yan mata. Waɗansu ko aure ba su yi ba, waɗansu matasan ma haka ko balaga ma ba su yi ba. Ina so ku ja hankali, ku nutsu. Takalmin da nake sa ya fi duk Fulanin duk duniyan nan tsarkaka. Ko da yake tsakani da Allah ba ku taɓo tsarkaka ta ba. Saboda ai ko da mutum mahaukaci ne akwai abin da ma za ka iya faɗarsa, amma ba laifi. Abu ɗaya nake so in nuna muku. Da a ce wannan audiyon shine na ƙarshe na daina gwagwarmaya, bala'in da za ku gani ya fi nawa. Saboda a yau duk gidan Bahaushe da kuka sani akwai Allin Bajitami. Duk mahaifar da kuka sani ta Bahaushe ba mamaki a yau Allin Bajitami ta shiga cikinta. Duk ƙashin bayan da kuka sani na matashi Bahaushe ba mamaki a yau haiwanin manawi ɗinsa zai shiga cikin mahaifar matarsa kuma Allin Baci. Ya za ku yi da wa'annan ɗin to? Sai dai haƙuri. Kar ku ɓata lokaci. Na fi ƙarfin ku. Ni Kaltum Allin Bajitami. Ba ta karashiya na social media ba nake. Kaf Fulanin duk duniya, Sunusi Lamiɗo Sunusi da Sa'adu Sarkin Fulanin Sokoto su ne kawai zan iya tattauna da su, su ma zan ba su wannan alfarma don babu wa'insu a duniya sai su ɗin.
Sunusi akan ya san Nafisa Kili, ya san kamannina, kuma mun taɓa gwabzawa da ni da shi kafin a zo wannan matsayar. To sai kuma Sa'adu Sarkin Fulanin Sokoto. To be frankly with him, I don't know him. Ban taɓa ganin sa, bai taɓa gani na ba, amma I know a lot of thing about him. To wa'annan su biyu, kar ku ɓata lokaci. Zancen hoton kuma Ɗan Fodiyo ko Sardauna. Ku yi wa Allah godiya ma da har ma na zubar da mutunci na ake ɗora hotonsa a wayata. Wannan wata alfarma ce Ɗan Fodiyo isamu, wata daraja ce Sardauna isamu, har ma za a haɗa shi da alade. Are you crazy? Alade fa, alade ai ya fi Ɗan Fodiyo daraja. Alade ya fi Sardauna mutunci, domin alade bai taɓa cutar kowa ba. A kawo min aladen da ya kashe, ya ƙona, ya yanka. Babu. Amma ku wannan shine al'adar ku. Zan dakata a nan, wannan ɗan ƙaramin warning ne. Ku je ku gurin waɗannan, in kuka san wace ce ni sannan sai ku zo ku tattauna da ni. Amma in ba ku je waɗannan guraren ba, ina tsammanin kun yi kaɗan ku faɗa na faɗa. Za ku ci gaba da ihun ku. Babban abin farin ciki, ɗazu mai gidana yake cewa kin haɗa waɗannan bayan Allah da aiki. Na ce Allah na, ya ce i wallahi ta. Na ce me ya faru? Ce har yanzu suna nan suna yi da ke. Ya ce sun ɗora matan nan mai jajayen kaya. Ya ce ko in sayo miki? Na ce a'a, ba na son jajayen kaya, ai kai ma ka sani. Muke raha da ni da mai gida, kun san ni ƴan lele ce, shagwaɓɓiya ce. Kun ga shagwaɓɓiya ce a gurin mahaifina, Allah ya ji kansa. Shagwaɓɓiya ce a gurin kakannina duka. Akwai kuma ƴar autar babana. Ita ma ni shagwaɓɓiyar ta ce. Ga kuma mai gidana yana kusa da ni yanzu. Kun san Allah, na rantse da girman manzan Allah, yanzu maganar da nake yi, wallahi tallahi na ɗora ƙafofina akan cinyarsa nake muku wannan maganar. Kun ga yadda abin yake? To wannan shagwaɓɓiya za ku yi da ita? Shagwaɓa a uba, a yayu, a ƙanne, a ƴaƴa, a mai gida. Kuma ga mai gida na bare hansa. Sai dai haƙuri. Saboda haka kar ku damu kanku da Kaltum Alimba Jitami. Ku je ku ga abin da ake gabanku. Ga abin da ake muku a Senegal, a Burkina Faso, a Mali. Ko ba haka ba na? A ko'ina wannan masifin da yake gabanku ya ishe ku. Wannan kuma ku rubuta ku aje, abin da zai afku kenan a Najeriya. Ku rubuta ku aje. Zan dakata, wanda yake so tofa albarkacin bakinsa ido tofa, domin za mu yi magana akan Abba Hikima. Na yi musu ɗan wannan ƙwarya-ƙwaryan odiyon ne saboda su san dai abin da gaske ne. Yau a ce na bar wannan tafiyar, wa'annan zarata, wa'annan matasan ƙaƙa za ku yi da su. Kun ka san kwa abin da zai biyo bayan wannan tafiyar? Gida-gida, lungu da saƙo, haka za mu kabi muna fito da ku, muna korar ku. Wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, da gaske nake yi. Abin da ya faru a Zinjibar sai ya faru a ƙasar Hausa da Najeriya gaba ɗaya. Mun gama da ku a ƙasar Hausa, 'yan Middle Belt dole mu kai musu ɗauki. Za mu bi guri-guri, lungu-lungu, saƙo-saƙo. 'Yan Gongola ne, 'yan Bauchi ne, 'yan Gombe ne, 'yan wannan ne, Taraba ne, 'yan Jos ne, 'yan Kaduna ne, kun gane? Sai mun gangara har Ilori duka. Ni ce zan yi jagorancin korarku daga Najeriya. Fes sai an kore ku daga ƙasar nan, domin ku ba 'yan ma Afirka ba ne. Ba kuna ce ku Laraba ba ne, ku koma ƙasashen Laraba. Mu baƙaƙen fata ne. Abin da nake so in faɗa muku, wannan tafiyar babu wani Bafulatani da zai ƙara shugabancin ƙasar nan, domin minti 10, minti 25 nake so ne muku. Ba wani Bafulatani da zai ƙara shugabanci a ƙasar nan. Buhari ya yi shekara 8, Baba Bola Ahmed Tinubu zai 8, muna tare da shi. In aka gama, ni ce zan yi jagorancin ɗauko Kirista. Na'am, ni Kaltum Alimba Jitami, ni ce zan yi jagorancin da kuma ɗaurin gindin matasanmu na Hausa mahaddatan Ƙur'ani. Da wannan shugaban ƙasa ɗan lele ne, domin mu ne za mu yi masa komai da komai, har fasta ɗinsa a ƙasar Hausa zuwa kawai zai yi su gan shi, amma ba ya yi komai ba. Mu musulmi Hausa mu ne za mu yi wannan. Kiristocinmu kuma za su shiga lungu da saƙo. Assignment ɗin da zan bai Kiristoci kenan. Su shiga gurin Kiristoci su ce ga namu nan, hotonsa kawai za a kawo. Musulminmu kuma dama su ne suka yanke hukuncin Kirista muke so mu ɗauko. Allahu a'lam, ba mu san daga ina zai fito ba, amma dai Kirista ne. Kenan babu zancen kar ku zaɓi arne, kar ku zaɓi kafiri, musulmi ɗan uwanku, la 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 la, babu wannan, ƙarshen ku ne izo. Na gode jama'a. Wanda yake so tofa albarkacin bakinsa ya tofa.